Iran da Amurka da sauran ƙasashen da ke shiga tsakani a rikicin Iran na tattaunawa a Switzerland. Faransa ta sanar da rufe makarantu sakamakon tsananin zafi. Gwamman jami'an lafiya sun kamu da cutar Ebola a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Tawagar ƙasashen Iran da Qatar da Amurka sun fara gudanar da tattaunawar zaman lafiya a ƙasar Switzerland, kamar yadda kafar talabijin ɗin Iran ta ruwaito. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta kuma yi amannar cewa tattaunawar za ta kasance mai cike da fa'ida, bayan da kakakin ma'aikatar Ismail Baghaei ya ce babu wani shiri na tsawaita tattaunawar ta wuce yini ɗaya. A ƙarƙashin yarjejeniyar da Amurka da Iran suka sanya wa hannu, za a cimma yarjejeniya ta ƙarshe a cikin kwanaki 60 kan shirin nukiliyar Iran. Gabanin isarsa Switzerland, mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya yi fatan cewa za a samu gagarumin ci gaba kan batun nukiliyar da ma yarjejeniyar tsagaita wuta ta Lebanon. Iran ta ce rikicin da ake ci gaba da yi a ƙasar Lebanon tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah shine zai mamaye zauren tattaunawar da za a yi da Amurka a Switzerland, da kuma batun da suka hada da kuɗaɗen Iran da aka riƙe da ma batun sayar da man ƙasar. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Ismail Bakai ya bayyana cewa Isra'ila na ci gaba da kai farmaki kan Lebanon, don haka ya zama wajibi wannan batu ya zama babban abin da za a tattauna a yau. Rahotanni daga yankin Bika na Lebanon na nuni da cewa akalla mutane biyar ne, ciki har da yaro guda, suka mutu a wani harin da Isra'ila ta kai yankin. Kazalika wasu Falasɗinawa biyu sun mutu a wasu hari, wato ko kuma a wani hari na daban a kudancin birnin Tyre, a cewar kamfanin dillancin labaran Lebanon. Sai dai Isra'ila ta ce bata da masaniya kan hare-haren da sojojinta suka kai cikin dare. Rikicin da ake ci gaba da kwabzawa a Lebanon yana jefa duhu a cikin tattaunawar da ake yi a Switzerland a tsakanin manyan masu shiga, wato na Amurka da Iran. Isra'ila dai na zargin Hezbollah da yin kafar angulu ga yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimma a halin yanzu a tsakanin Amurka da Iran. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a Faransa sun haramta shan barasa a bainar jama'a da kuma soke wasu wasanni a faɗin ƙasar sakamakon tsananin zafi da Turai ke fuskanta. Sassa da dama ne ke fuskantar zafi mai tsanani a Faransar, inda yanayin ke kaiwa maki 40 bisa ma'aunin Celsius, kuma ana hasashen makin ya yi sama a gobe Litinin. Tuni dai hukumomi suka fara dasa na'urorin sanyaya wurare, musamman ma a kusa da hasumiyar Eiffel Tower, saboda jama'a su samu sauƙin zafi. Gwamnatin ƙasar ta kuma fara shirin ko ta kwana kan gobarar daji, tare da tabbatar da samun isasshen ruwa a cikin na'urori da kuma rufe ko kuma ba da umarnin rufe makarantu 845 a ranar Litinin. Alƙalmar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO sun yi nuni da cewa fiye da mutane 200,000 ne suka mutu a Turai a cikin shekaru 4 sakamakon tsananin zafi. Masana na gargaɗin cewa ana hasashen samun tsananin zafi a bana fiye da shekarun baya, wanda zai iya jefa ko kuma wanda zai iya jefa mutane cikin haɗarin mutuwar jiki ko ma yanke jiki su faɗi. Alƙalumar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO sun yi nuni da cewa ma'aikatan lafiya 75 ne suka kamu da cutar Ebola, yayin da 17 daga cikinsu suka mutu sakamakon cutar tun bayan ɓullarta a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A cewar daraktan bada agajin gaggawa ta WHO, ta ce akwai yiwuwar cutar ta Ebola ta fara yaɗuwa ko kuma ta fara yaɗuwa ne kafin a sanar da ɓullarta a hukumance a ranar 15 ga watan Mayu. Wannan ko kuma wanda hakan ke nuna cewa jami'an lafiyan sun kamu da ita ne kafin ta bayyana. Sai dai a yanzu jami'ai na ci gaba da kokawa kan ƙarancin kayayyakin ba su kariya kamar safar hannu da takunkumin fuska. Sai dai a cewar jami'ar, wato ƙasashen China da Uganda na tura tawagar wato tawagar ta kula da marasa lafiya zuwa ƙasar. Congo dai na fama da ƙarancin ma'aikatan kiwon lafiya idan aka yi la'akari da yawan al'ummarta, kamar yadda ƙididdigar WHO ya nuna. To labaran kenan zagayen farko, yanzu kuma sai shirye-shiryenmu, da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa. Abdurrahman Hassan ne ke muku sallama a cikin shirin amsoshin takardunku. Sai a biya mu sannu a hankali domin jin ƙarin bayani.
Ku zan rattaba jama'a takardunku. Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardunku. Ya jama'a, ina kiran ku maza da mata, ku zo Jamus tana ba ku amsoshin takardunku. Na yi kira ku buɗe akwatin rediyon ku, ku saurare mu Jamus, ku karkaɗa duka kunnen ku. Tunatarwa nike ku kwa tambaya kuke yi, tunatarwar mu ku rabbi ku yi sadaka da hannunku.
Tambaya ta farko a cikin shirin ta zo ne daga Abdulmajid Isiyak da ke zaune a birnin Riyadh na Saudiya, da ke neman a bashi tarihin daular Usmaniya. Domin ansa wannan tambaya ta wayar tarho na tattauna da Muhammad Bello Idris, tsohon darakta janar na gidan tarihi na Sokoto. Kana a yanzu wakilin tarihin daular Usmaniya ƙarƙashin daular Sarkin Musulmi na Sokoto.
Tun 1804, wato cikin ƙarni na 19, wadda wani malami mai wa'azi malami ya yi kira ga addinin Musulunci a nan ƙasar Afirka, wanda ake kira Mujaddadi Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Shi ɗan ƙabilar Fulani ne wanda aka haifa a ƙasar Hausa. Ya tashi ya yi karatu ga manya-manyan maluma na ƙasar Hausa da kewaye, ya tafi har Azbin yana karatu, har a Agadas yana karatu. To a lokacin da aka haife shi, an haife shi a wani gari da ake kira Maratta a cikin jamhuriyar Nijar, a halin yanzu gunduman Madawa. Tun yana da wajajen shekara 20, yan uwan shi, ko kuma in ce uwayen shi, suka yi hijira daga wannan gari na Maratta suka koma wani gari da ake ce Ɗagel. Ɗagel a halin yanzu tana cikin gundumar Gwadabawa da ke cikin jihar Sokoto a Najeriya.
Wato asalinsa shi Ɗan Fodiyon ɗan Nijar ne kenan?
Eh, to a wannan lokacin ƙasa Hausa ce, babu Nijar, babu Najeriya, amma duka ƙasa ce ta ƙasa Hausa, ƙasar Gobir. Saboda haka ba za a ce ɗan Nijar ba ne, tunda a wannan lokacin babu Nijar, babu Najeriya. To daga nan ya ci gaba da kira jama'a, ya fahimci cewa akwai ƙarancin addini a wajen jama'a. Sannan kuma jama'a suna bautar wasu duwatsu, wasu itace. Sannan kuma jama'a na ƙasa Hausa a wannan lokacin addinin Musulunci bai ishe su ba. Da yake musulmi ne mafi yawansu, amma dai ana surka addini da wasu abubuwa na gargajiya da wasu abubuwa kuma na tsafe-tsafe da camfe-camfe. Ɗan Fodiyo ya ci gaba da wa'azi gari-gari, ya tafi Zamfara, ya tafi Kabi, ya tafi wurare da yawa, yana kira ga addinin Musulunci, yana kiran jama'a na cewa su aje wannan camfe-camfe su kuma ci gaba da yin addinin Musulunci kamar yadda Allah da Annabi ne sun ka faɗa. Daga nan ainihin ya ci gaba da kira daga garin su na Ɗagel, yana fita zuwa garuruwa yana yin kira ga addinin Musulunci, yana yin kira ga a gyara addini, a kuma yi addini wadda Allah da Annabi ne sun ka ce, a daina tsahi, a daina bori, a daina surkulle, a daina haɗa wasu abubuwa na tsaye-tsaye da camfe-camfe da addinin Musulunci. A tsarkake addini kuma a yi addini yadda Allah ya ce. Sannan kuma su ga sarakuna kuma yana kira ga sarakunan ƙasar Hausa domin su daina mulki da tsanani ga talaka, a daina aza haraji, don a wannan lokacin sarakuna suna aza haraji ga talakawa. Sannan kuma a daina yin mulki ba wanda Allah da Annabi ne sun kace ba, a dawo ma shari'a, a ci gaba da yin mulki na jama'a wanda ya kamata. Akwai musulunci, amma duka waɗannan abubuwa su ne Ɗan Fodiyo ya ci gaba da kira akan a yi su. To wannan kiraye-kiraye da suke yi bai yi wa sarakunan Hausa daɗi ba, musamman sarakunan Gobir a wannan lokacin, tunda a cikin ƙasar Gobir ne ya fara.
Sarakuna suka ga cewa wannan yana iya shafa mulkin su. To sai suka ƙuduri, musamman a lokacin wani da ake kira Sarkin Gobir Yunfa, wanda yake jika ne ga Bawa Jangwarzo, ko kuma in ce ɗa ne ga Bawa Jangwarzo. A lokacin Bawa Jangwarzo yana sarkin Gobir, ya yi ma Ɗan Fodiyo abubuwa da yawa waɗanda sun ka bashi izini ya ci gaba da yin wa'azi, ya ci gaba da yin kiran jama'a ga addinin Musulunci, ya ci gaba da ainihin gudanar da kiranye-kiranye shi, kiranye-kiranye da yake yi, da karatun da yake yi, da karantarwa da yake ba tare da wata tsangwama ba.
Gaba shi Bawa Jangwarzon yana da haɗin kai da Shehu Ɗan Fodiyo kenan, yana biyayya ga
Ya kware, ya bashi goyon baya ƙwarai da gaske. Kusan ma goyon bayan da Bawa Jangwarzo ya ba Ɗan Fodiyo, kamar yadda malaman tarihi suka nuna, shine musabbabin shi Ɗan Fodiyo shiga cikin ƙasar Gobir ya yi wa'azi, ya yi kiran jama'a. Kuma wannan ya samu nasarori ƙwarai da gaske a wannan lokacin. To amma bayan Bawa Jangwarzo shi kuma ya wuce, waɗanda suka gade shi suka ga za su fitar da wannan alkawali wanda ainihin shi Bawa Jangwarzo ya yi. To wannan shi ne musabbabin yin hijira da shi Ɗan Fodiyo daga Ɗagel ya koma wani gari da ake ce Gudu. Gudu tana nan cikin ƙasar Tangaza, wadda take ita ce iyaka tsakanin ƙasar Zamfara da ƙasar Gobir. Wannan mashahuriyar ƙasa ce ita ƙasar Gobir a wannan lokacin, don ta shahi har wasu wurare da ke cikin ainihin jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Kamar yanzu akwai inda bayan an ci Gobir da yaƙi suka tashi suka koma wani gari da ake ce ma Tsibiri. Tsibiri tana nan kusa ga Maraɗi a halin yanzu a cikin jamhuriyar Nijar. To wannan dai shine aka ci gaba da yin wa'azi har lokacin da sarakuna gaba ɗaya na Hausa suka haɗa kai suka ga cewa bari su hana Ɗan Fodiyo ci gaba da yin wannan kiranye-kiranye da yake yi, da yake yana kiranye-kiranye game da bauta da kuma yadda ake mulkin na ƙasar Hausa. Wannan abu kaga bai musu daɗi ba. To a wannan lokacin ya tashi daga, kamar yadda na ce, daga Ɗagel zuwa Gudu, mabiyansa suka yi mai mubaya'a, jama'a sai suka yi mai mubaya'a a ƙarƙashin icen faru a nan Gudu. Ma'anan ne aka fara a yi mai mubaya'a a matsayin a ainihin ya shugabanci wannan kariya da yake yi ta addinin Musulunci. Kuma daga nan ne Allah ya bada sa'a aka ci gaba da yin wannan kariya har lokacin da aka ci ƙasashe yaƙi. Wayannan ƙasashe da aka ci yaƙi, ainihin mutanen wa'yancan ƙasashen ne suke zuwa daga can, misali daga Kano, daga Katsina, daga Daura, daga Gombe, daga Adamawa, daga Bauchi, daga ko'ina. In aka ji labarin Shehu Usman Dan Fodiyo, wayannan jama'a sukan zo inda Shehu Dan Fodiyo su yi karatu inda yake, kuma su karɓi tuta ta jaddada addini.
Ita wannan daula daga ina ta faro, daga ina ta tsaya kuma ta Usmaniya?
To, kamar yadda masana tarihi suka yi bayani, ita wannan daula daga gabas ta faro a cikin Kamaru, daga Garwa da Marwa, waɗanda suke suna cikin Adamawa. Adamawa, tutar da aka baiwa Modibbo Adama ita ta sa waɗannan garuruwa na Kamaru suka shigo cikin wannan daula. Akwai Chadi, tuta wadda aka baiwa ainihin Abir na Chadi, Al'amin, wanda yake mazamnarsa tana Bagirmi a cikin Chadi a halin yanzu. Wannan kuma daular kuma ta ci gaba da mafi yawan garuruwa su Kano, Katsina, Daura, Zazzau da sauransu da ƙasar Hausa a cikin Najeriya. Har da kuma ƙasashen Yarbawa kamar ƙasar Ilori wadda take ƙasar Yarbawa ce, da ƙasar Nufe wadda take ƙasar Nufawa ce. Duka wannan daula ta ƙunshi wa'annan wurare. Wannan daula ta shiga cikin a ƙasashe har inda aka kai wajen Burkina Faso, a Dori, wani gari da ake ce ma Dori, a inda almajirin Shehu Usman da Ɗan Fodiyo ne suka je suka kawo wa'annan garuruwa kuma suka yi biyayya ga ita daula har lokacin da Tura suka zo. Da Tura suka zo kuma kaga sai suka rarraba Ainihin wayannan garuruwa aka ce an samu Burkina, an samu Najeriya, an samu Nijar, an samu Kamaru da dai sauransu.
Lokacin Turawa da suka zo, Ɗan Fodiyon na nan kuma ya yaƙe su ko kuma me ya faru?
A'a, abin da ya faru ai Ɗan Fodiyo ya wuce wajen shekara 100 kamin Turawa su zo.
Muhammad Bello Idris kenan, tsohon darakta janar na gidan tarihi na Sokoto, kana a yanzu wakilin tarihin daular Usmaniya ƙarƙashin daular Sarkin Musulmi na Sokoto. Sai kuma tambayar Sani Ɗanladi, Port Harcourt kasuwar Mai 173, wanda ya ce yana son a bashi ƙarin haske akan wasu annabawa guda uku da wasu malaman addinin a cikin wa'azi ke cewar har yanzu suna raye a dauran duniya. Akan wannan tambaya na tattauna da Dr. Ibrahim Iliyasu, daraktan Al-Ifkan Leader Center da ke a birnin Kano na tarayyar Najeriya, ga kuma abin da yake cewa.
Gaskiya batun cewa akwai annabawa uku a halin yanzu a doron duniya suna rayuwa, wannan ba gaskiya ba ne, bai tabbata ba. Bai tabbata ba, bal kishiyarsa ma shi ne daidai, ma'ana ba wata magana da ta inganta na cewa akwai wani annabi ko da guda ɗaya ne, ba annabawa uku ba, da yake a raye a yanzu a faɗin duniya. A raye wannan kuma akwai abin da malamai suke kira al-ijma'u al-qat'i. Al-ijma'u al-qat'i shine malamai su ijma'i su yanke cewa magana haka take. To wannan maganar haka take, cewa babu wani annabi da yake da rai a yanzu ɗin nan. Shi hujjojinsu kuma akalla guda uku ne gaskiya. Hujja ta farko daga Qur'ani da Allah yake cewa ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum, ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Annabi sallallahu alaihi wasallam baban ɗaya daga cikin mazajen ku ba ne, amma shi manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa ne. To wannan shine keyword ɗin, khataman nabiyyin, shi shine ƙarshen annabawa. Ma'ana wannan ya nuna cewa daga